Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Gidan Misbahu na marubuciya Sidiya, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Bayan sun yi 40 suka shirya don zuwa Kano. Hajiya Goggo da ta daɗe a kwance ba ta da lafiya. Gaba ɗayan suka tafi, yanda suka samu Hajiya Goggo kam rai a hannun Allah. Washe garin zuwansu wata tsohuwa mai suna Tani ta zo gidan, hannunta ɗaya a shanye. Aka tambaye ta wa take nema, ta ce Hajiya Goggo. Na aka kai ta ta ga yadda jikin Hajiya Goggo ya yi. Matar nan ta fashe da kuka, nan ta soma ba su labarin abin da ya wuce shekaru aru-aru. Ga Hajiya Sakina a zaune, kishiyar Hajiya Goggo. Ga Hajiyar Daɗi da daɗin kanshi, ga wasu daga cikin 'ya'yan Hajiya Sakina. Hajar ma na daga gefe a zaune. Matar mai suna Tani ta ce tun suna 'yan mata sun gina rayuwarsu akan neman duniya da son zuciya, ita da Hajiya Goggo. Ba su da aiki sai shiga malamai. A haka har suka yi aure. Ko da mijin Hajiya Goggo zai auri Hajiya Sakina, babu inda ba su shiga ba don su hana wannan auren. Amma duk inda suka shiga sai a ce musu wannan aure ba fashi. A haka aka zo aka yi auren har Hajiya Sakina ta fara haihuwa. Duk lokacin da Hajiya Sakina ta samu ciki sai sun je an yi musu duba. Har lokacin da ta samu cikin mahaifin Daɗi, aka faɗa musu cewa namiji za a haifa ko mai arziki. Nan fa muka dinga ƙulla tuba akan yadda za mu zubar da cikin. Amma Allah ya sai abin da ke cikin nan ya taka doron ƙasa. To dama a lokacin Hajiya Goggo ita ma tana da ciki. Allah kuma ya sa lokacin haihuwarsu ya zo rana ɗaya. Muka yi amfani da wannan damar muka canja 'ya'yan. A inda muka ɗauke ɗan Hajiya Sakina, wato mahaifin Daɗi, muka sauya shi da 'yar Hajiya Goggo don a ce ita ta haifa. Ashe dama 'yar da muka sauyawa muka ba Hajiya Sakina ba mai zama ba ce. Dan tun kafin a yi suna Allah ya mata rasuwa. Hajiya Goggo kuma ta ci gaba da riƙe ɗan Hajiya Sakina a matsayin nata. Tsohuwar nan take ta sake fashewa da kuka ta ce na ga jarabar rayuwa da mugayen ƙaddarori da ba zan so a ce na mutu a ciki ba. Duk wanda muka zalunta na yi ta ƙoƙarin ganin na nemi inda yake na ba shi haƙuri. Nan ma kusan sama da shekaru 10 ina neman gidan, amma Allah bai sa na gane gidan ba sai yau. Tsohuwar na kuka tana neman gafararsu. Hajiya Sakina ta ce ta yafe mata ta tashi ta tafi. Hajiya Goggo kuwa hawaye ne ya shiga wanke mata fuska. Tana so ta nemi yafiyarsa amma ba dama, ciwo ya ci ƙarfinta. Hajiya Sakina na hawaye ta ce wallahi ta yafe mata har ga Allah. Ta kuma gargaɗe su akan bata yadda a fitar da zancen ba, tunda har wanda ake yi dan shi ya mutu. Ranar kowa da abin ya kwana a rai, abu sai ka ce wasan kwaikwayo. Washe gari kiran sallar farko na asubahi Hajiya Goggo ta amsa kiran Ubangiji. Hajiya Sakina ta yi kuka kamar ba gobe, don ita har ga Allah bata taɓa riƙe Hajiya Goggo a ranta ba. Tana kuma matuƙar ƙaunar ta a cikin zuciyarta, musamman jiya da ta ji an ce ta riƙe ɗan da ta haifa. Abin da ta yarda da shi shine babu wanda zai so naka har ya riƙe face masoyinka. Misalin ƙarfe 9 na safe aka yi jana'izar Hajiya Goggo. Aka kai ta makwancinta. Kusan duk wanda ya buɗe baki Allah wanda yake da halayyar Hajiya Goggo. Banda Hajiya Sakina da ke ta faman kuka tana faɗin ta yafe wa Hajiya Goggo da abin da ta yi mata duniya da lahira. A gefe ɗaya kuma ahalin gidan sai ƙara jimanta lamarin suke yi. Wai Hajiya Goggo ba ita ce ta haifi Baba Alhaji ba, mahaifin Daɗi. Kai wannan abu da ɗaure kai yake. Ran da aka yi addu'a uku jama'a suka fara watsewa, yayin da wasu daga cikin ahalin gidan ke jin daɗin mutuwar Hajiya Goggo. A cewar wasu daga ciki ta gallaza musu, ta addabe su, su da gidan mahaifinsu amma ba su da sakat. ‘Ya'yan Hajiya Sakina sai murna suke yi na kasancewar Daɗi ɗan uwansu ne. Suka zauna suka tattauna akan yadda za su ƙarfafa zumuncinsu. Aka tsaida magana cewa za a dinga haɗuwa a nan gidan duk bayan wata 3.
Lokacin 'ya'yansu da ke makaranta sun samu hutu. Ya kama zama 4 kenan a shekara. Wannan batu ya yi wa kowa daɗi. Da Hajar ba su baro garin ba sai da aka sanya ranar auren Suzy da Barista Kabir nan da wata 3 mai kamawa. Ba a tashi daga taron ba sai da Hajiya Sakina ta yi musu wasu 'yan nasihohi masu ratsa jiki. Kusan dukkaninsu da farin ciki suka watse cike da ɗaukin junansu. Daga haka kowa ya watse cikin yadda da aminci. Rayuwa ta dawo musu sabuwa. Bayan sun dawo daga Kano ba da daɗewa ba, Hajar ta fara shirinta na zuwa gida Jigawa don dubo 'yan uwanta tare da Suzy ta tafi. A yayin da Dadi ya ba su direba sannan ya cika su da kayan arziki. A cewar su su yi tsaraba. Ya kuma shaida musu zai biyo bayan su shi ma ya gaida ahalinta. Kwanan su Hajar biyu da tafiya Dadi ya shirya shi ma ya tafi. Babu wanda bai ji daɗin zuwansu ba don kusan lungu da saƙo na 'yan uwan Hajar babu inda Dadi bai sa an kai shi ba. Duk inda ya je kuma sai ya yi musu kyauta ta ban mamaki. Kowa sai son barka yake yi da irin mijin da Hajar ta samu. A yayin da shi ma Dadi ke jin daɗin irin karramawa irin ta 'yan uwan Hajar. Dr. Imam ma ya ji daɗin zuwansu duk da cewa yana shirye-shiryen barin ƙasar ne. Zuwansu ne ya dakatar da shi. Satin Dadi ɗaya ya juya, Hajar kuwa tunda ta je matar mahaifinta ke ɗawainiya da ita. Gyara ta take yi sosai ciki da waje. A cewar ta bata samu damar yi mata na aure ba. Don haka take iya bakin ƙoƙarinta ganin ta rama mata a wannan lokacin. Kusan duk wani haɗi da Hajar ɗin za ta sha ko ta yi amfani da shi tare da Suzy suke sha. Duk da cewa Suzy ba ta son amfani da wasu daga ciki. Daga ta ce wannan ba daɗi sai ta ce wannan bauri. Hajar ta ce kya dai ji da shi. Wata rana ina zaune za ki zo nema. Suzy ta ce cabɗi aiko. Suzy ta ce cabɗi aiko Anty Hajar ba rana. Dariya kawai Hajar ta yi tare da cewa to Allah ya kai mu. Kusan satin su 3 a Jigawa sannan suka dawo gida cike da tsaraba. A kwana a tashi kwanaki tafiya suke yi, yanzu saura wata ɗaya da kwanaki bikin Suzy. Hajar ta shiga gyara amarya ba dare ba rana, don kusan yanzu sun rage zuwa sashen Hajiya. Aka yi sa'a kuma Dadi ya yi tafiya. Kullum da irin sabon tsumin da Hajar ke yi wa Suzy, banda gyaran jiki da ake yi kullum safe da rana. Ita kanta Suzy ta ji canji a jikinta, ga wata ƙiba da ta ƙara. Fatar nan tata sai sheƙi take yi. Saura sati 3 bikin Suzy, Hajar ta zaunar da ita ta fara shimfiɗa mata darussan zamantakewar aure ta yanda za ta riƙe mutuncin gidanta, ba boka ba malam. Haka Hajar ta gama gaya mata sirrika kala-kala. Ta ce to kin ji dai, wannan a taƙaice kenan. Sannan ta ɗora da yi mata fatan alkhairi da rayuwa mai inganci a rayuwar aurenta. Wata irin nan nauyin ajiyar zuciya Suzy ta saki tare da cewa duk wannan dogon sharshin a taƙaice kenan Anty Hajar. Hajar ta ce i mana, ai sai dai mu takaita amma ba wai mu gama ba. Suzy ta ce cabɗi lalle ma anti, ni kan ai ba duka na iya riƙe komai ba. Sai dai duk ranar da ban gane wani abun ba, in kira ki a waya ki yi min bayani. Hajar ta ce aho, saboda ni kuma ba da aikin yi sai na gyara auren barista ko? Nawa mijin fa? Suzy na dariya ta ce kai Anty Hajar ai ku kun tsufa. Hajar ta ce furfura ce ta cika mana kai da ƙiya don tsufa. Dukkan suka saki dariya. Daga nan suka ci gaba da abin da za su yi. Hajar ce ta tayi ta ɗauko dafaffen 'yan shila guda biyu da ta dafa Suzy na yau. Don kusan tun saura wata ɗaya bikin a sati sau biyu take dafa mata. Yau idan aka dafa 'yan shila to idan za a sake yi kaza za a dafa mata. Kusan yanzu shine abincin Suzy don ba ta iya cinye ɗaya lokaci ɗaya sai dai a kwana biyu. Saura sati ɗaya biki ya kama ka'in da na'in Hajar ba zama wai an saci ɗan ɓarawo. Don ita Daɗi ya mallaka komai na bikin, ya ba ta wadatattun kuɗi da ya san za su iya yin komai cikin wadata. Hajar ɗin ce zaune a sashin Hajiya suna tattauna yadda tsare-tsaren bikin zai kasance. Hajar ta ce cabɗi ai kuwa kuɗin hannuna sun kusa ƙarewa. Bari in je in samu Daɗi tun kafin ya fita. Daga haka ta miƙe za ta fita.
Hajiya ce ta ce ya kamata ki zauna ki sallami yaran nan.
Ta faɗa tana nuna su Hassan da ke kwance a gefenta suna wasa. Hajar ta ce Hajiya wallahi Ɗazu sai da na ba suka sha, kawai tsabar ba za su bar ni in sake ba ne. Hajiya ta ce dawo dai ki ji da su tukunna, kin ga kya fi sakewa ki harkokinki. Hajar ce ta dawo tana mita ta zauna ta ce wallahi Allah yaran nan na san me zan muku. Hajiya ta ce da haka to ki yaye su mana ki huta. Na ga yaran ma ba su wani damu da shan mama ba. Kina gani fa yanda suke shan madara. To da ke suke zuƙa haka ya kenan? Murmushi kawai ta yi wa Hajiya ta zauna ta ba su, sannan ta ajiye su a wajen Hajiya tana suna ta faman wasan su. Dan yaran ko kaɗan ba su da fitina, gashi yanzu har zama suke yi, sun ƙara wayo sosai. A ɗaki ta samu Daɗi kwance a kan gado yana danne-danne a na'urar shi mai ƙwaƙwalwa. Tausa ta fara yi mishi a kafa tana faɗin sannu da aiki mijin Hajar. Murmushi Daɗi ya tare da waigowa ya dube ta sannan ya ce yauwa matar Daɗi. Hayewa ta kan gadon ta yi fulo da bayan shi tare da cewa gaskiya ina matuƙar kewar mijina. Dadi kamar jira yake ce ai duk yanda kike kewa ta baki kai ni ba. Ta ce in ji wa, ai ina ganin ma na fi ka. Ya ce shi yasa na ga kina gudu na aiko a 'yan kwanakin nan. Ina gefe an maida ni hoto. Dariya Hajar ta yi tare da cewa la ka ji Daɗi wai an maida kai hoto. Ni ba wani gudun ka da nake, kawai dai sha'anin biki ne. Amma idan aka gama hankali ya kwanta ai sai a ci gaba daga inda aka tsaya. Waro ido Daɗi ya ce yanzu kina nufin har sai bayan biki sannan zan dawo miji? Dan dai kam yanzu da ni da fanko ba mu da bambanci. Dariya Hajar ke yi masa ta ce ni dai ba wannan ba. Ajiye wannan batun a gefe. Ya ce to faɗi wanda ya kawo ki. Hajar ta ce dama dan Allah kuɗi za ka ɗan ƙara mana ko ba yawa idan da akwai. Ya ce ni na san abin da zai kawo ki dama kenan. To babu. Hajar ta ce haba Daɗi. Dadi ya ce to da ba ku san yadda ake neman kuɗi ba sai iya kashewa kawai kuka yi. Hajar ta ce i mana, mu da muke da gidan kuɗi Alhaji Musubawu Sukutum. Allah dai ya ja kwana, ta faɗa cike da tsokana. Dadi ya ce ai ko sisi ba zan ba da ba. Ke ni kin ganni nan ma ban da ko sisi sai 550. Ya zaro a aljihu tare da nuna mata. Dariya Hajar ke yi ta ce kai Daɗi ka ji tsoron Allah. Ya ce to tunda baki yadda ba ai shikenan. Kin gani ki ara mun ma 2000 ma in sha fetur a motata. Ta ce Allah Daɗi account ɗina ya yi ƙasa sosai. Ya ce ai na fi kowa sani uwar biki. Ai aiki ya gan ku kuwa. Ta ce yanzu me za a samu a nan? Ya ce 250 gata, don ba zan ma iya ba ku 500 ɗin ba duka. Hajar ta ce Allah ya sani in dai 250 ce mun yafe, a dai lalubo mana masu ɗan kauri. Ya ce ke fa kin san, ya ce ke kin fa san gwamnati ta hana aikin banza, kawai ban gishiri in baka manja za a yi. Ta ce kamar ya kenan? Janyo ta Daɗi ya suna kallon juna. Ya shafi gefen fuskarta. Hajar ta ce ka rufa min asiri Daɗi dan Allah. Dan maman Samir wato mata Alhaji Jamil tana hanya da ita za mu fita. Dadi ya ce to ai shikenan tunda haka kika zaɓa. Tashi ki je sai kun dawo. Ta ce to kuɗin fa? Ya ce babu. In dai ba za a yi yanda na ce ba. Ce masa Hajar ce ta dinga magiya don ta riga ta gano lagonsa. Miƙewa ce za ta fita Daɗi ya saurin fusgo ta ya ce au. Tafiya kuma za ki yi? Baki bani komai ɗin ba? Ta ce to ni wani abun ka bani. Dadi ya ce wallahi na fi ku uzuri, don Allah a duba lamarina. Ƙoƙarin tashi Hajar ta fara yi ganin da ta yi Daɗi fa ba ba su kuɗin zai yi ba. Dadi dai haka ya shammaci Hajar ya shashantar da ita a ɗakin. Dole ta biye mai ba don taso ba. Kiran wayar ta ne ma ya ƙara ankarar da ita. Ta yi sauri ta ja wayar ta ga kusan miss call 10 ta gani. Zaro ido ta shiga yi tana faɗin ai kenan ka ɓata min record. ATM ɗin shi ya bata ta sa hannu ta karɓa ta da yi mishi godiya. Kashe mata ido ɗaya yana murmushi. Hajar da gudu ta fita tana kallon Daɗi yanda yake mata abu kamar wani ɗan ƙaramin yaro. Dariya Daɗi ya dinga yi nan take ya dinga jin wani irin farin ciki na ziyartar shi. Bayan ya yi wanka ne da ya ɗauki laptop ɗinsa ya ci gaba da aikin da yake yi. Yana yi yana murmushi tare da shafo kanshi.
Bayan ya gama komawa ya kwanta yana kallon sama sai faman murmushi yake yi, musamman idan ya tuno yanda Hajar ɗin yau, musamman idan ya tuno fuskar Hajar ɗin shi yau, yanda da suka yi ta zuba hirarsa abun gwanin ban sha'awa kamar kai ta fita ta bai shi kaɗai haka yake ji. Haka ya ta fama shi kaɗai, hotunan ta ya ɗauko ya fara kalla a waya yana ta murmushi tare da furta zaki sani ne ai. Za mu haɗu ne da kika gudu kika bar ni. Wani irin daddaɗan bacci ne ya awon gaba da shi. Da sauri Hajar ta ƙarasa sashin Hajiya sai ƙasa take yi da kanta. Nan ta samu Hajiya da Suzy da mata Alhaji Jamil sai hira suke yi. Hajiya Zaliya ta ce ke kuwa kasuwa kika je haka? Hajar ta ce me kika gani? Ta ce to na ga ina shigowa Hajiya ke ce min kin je sashin daɗi yanzu zaki dawo amma shiru shiru kake ji kamar an aiki bawa garin su. Yaƙi Hajar ta tare da cewa baya nan ne ko da naje yayi baƙi. Dole sai da ya sallami bakon sannan na samu na gan shi muka yi magana. Suzy ta ce ai ko da na ce ni ma na ga kin daɗe sosai. Hajiya ta ce to ai shikenan tun daga ta yanzu ta zo sai ku tashi ku tafi yamma na yi. Don ku dawo don ku samu ku dawo da wuri. Gaba ɗaya Hajara tsarge take hijabinta kawai ta sanya sannan ta yi gaba tana cewa Hajiya mun tafi. Hajiya ta ce a dawo lafiya. Nan suka fice ba su suka dawo ba sai 8 na dare. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.